Mutumin da ya shafi azzakarinsa da cikin tafin hannunsa ko da yatsunsa, da cikin yatsunsa, to alwalansa ta warware, saboda hadisin Busra. Busra bintu Safwan ta ce manzala sa ya ce man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya shafi azzakarinsa ya sake alwala. Wannan hadisin ashabu suna suka ruwaito shi, wato Abu Dawud da Tirmidhi da Sa'id da Ibn Majah da Imam Ahmad, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. To kenan idan mutum ya taba al'auransa zai sake alwala, idan ya taba azzakarinsa zai sake alwala. Amma akwai hadisin Talq bin Ali wanda aka tambayi manzon Allah sallallahu dangane da mutumin da ya taba azzakarinsa yana sallah, zai sake alwala ko bai zai sake ba? Sai hadisi yake cewa inna ma huwa bab'atun mink, ai tsoka ne daga gare ka. To wannan hadisin bai zai kore wancan hadisin ba, saboda abin nan dalilai kamar haka. Abu na farko, akwai wani ya zama wannan hadisin mansuhi ne, wato wannan hadisin shi aka fara faɗa cewa alwalanka bata warware ba in ka taɓa azzakarinka. Daga baya kuma aka soke wannan hukuncin, manzo sama ya ce man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya taɓa azzakarinsa ya sake alwala. Dalili shine dama asali a shari'a in wani abu bai zo na hani ba ko umarni, ana nan ayin da ake ada. Shine asali da alwala ba ta warwarewa da sababin taɓa azzakari. To sai wannan hadisin ya ce ba ta warwarewa, shi yana nan akan asali, bai ɗauke ka akan asali. Wanda kuma ya ce yana warwarewa, to shine ya zo maka da sabon hukunci. Saboda haka duk wanda dalilin da zai ɗauke ka daga asali ya dawo da kai kan wani abu wanda daga baya aka same shi kuma ya inganta, to wannan dalilin shi za a yi aiki da shi, ba za a yi aiki da wancan ba. Kamar yadda da sabon manzala sama suna sallah suna magana, kuma sallan su ta yi, kana sallah kana hira da ɗan uwanka. Amma da aka saukar da wa qumu lillahi qanitin, ku tashi ku yi sallah a tsaye kuna masu shiru, daga nan manzala sama sai ya ce an sa doka a sallah ba a magana, duk wanda ya shiga sallah kar yayi magana. To shi ma wannan haka ne, da in ka taba zakarin ka alwalan ka bata warware ba, yanzu kuma in ka taba ta warware. Manzo sama ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafi azzakarin sa alwalansa ta warware. Ko kuma wancan hadisin na Talq bin Ali wanda yake cewa tsoka ne daga gare ka, in ka taba bata warware ba, a ɗauke shi a matsayin ka taba akan tufafi, saboda ai mutum yana sallah ne aka tambaya. Saboda ka sai zama ka taba akan riganka ne ko wani tufafi ko wandonka, wannan alwalanka bata warware ba. Duk malamai sun yi ijma'i akan wannan. Amma in ka taba da tafin hannunka ko tafin yatsunka ya taba azzakarinka, to wannan alwalanka ta warware. Wannan kuwa yake nuna ko da da bayan hannunka ka taba alwalanka ba ta warware ba, ko ta gaba a jikinka ta taba azzakarinka alwalanka ba ta warware ba, har sai da tafin hannunka ko kuma da tafin yatsu, wato cikin yatsu, shine ma'anan ka taba abu kenan. To wannan shine yake nuna cewa wancan hadisi na Busra wato shi za a aiki da shi, kuma shi yafi inganci akan hadisin wato Talq bin Ali, saboda wanda suka inganta wancan hadisin sun fi yawa akan wannan. Wasu ma sun ce wannan hadisin bai inganta ba.